Abin takaici ne ainin a ce ɗan Najeriya ya kasa gane mahimmancin Najeriya. Wai idan ƙasar nan ta samu matsala, a cikin manyan ƙabilun nan na Najeriya, wa zai sha? Mu Hausawa da BBC ta ce shekara 15 da ta wuce, ta ce Bahaushe a Najeriya mu ne 25%, in ji BBC. Ta ce Bayarabe shi ne 12%, in ji BBC. BBC ta ce Inyamuri shi ne 8%. To ta kira ƙabilu ko guda uku da take ganin su ne suka fi yawan al'umma. To mu ɗauko 8 da 12 na Inyamurai da Yarabawa mu haɗa guri ɗaya, ya zama nawa? To idan aka ɗauko kuma 25 da wayannan guda biyun, wanne fi yawa? Kana jin idan Najeriya ta samu matsala, Bahaushe ba abin da zai shafe shi? Idan Najeriya ta samu matsala, Bayarabe ba abin da zai shafe shi? Idan Najeriya ta samu matsala, Inyamur ba abin da zai shafe shi? To ya mu Hausawa, ya ku Yarabawa, ya ku Inyamurai, a sake dabara. Wallahi Najeriya ita Allah ya ɗauka ya bamu, ya ba kowa gwargwadon ikonsa ya je ya ba da haɗin kai, a yi kyakkyawar rayuwa, a yi kyakkyawar mutuwa, a yi kyakkyawan tashi, a samu shiga aljanna ta hanyar bin addinin Allah, addinin Musulunci. To shugaban ƙasar Najeriya, a tuna mun sunansa, wane ne? Biya mun mana in ji. To bari ce Jonathan ɗin kawai in huta, tunda ban iya sauran ba. A mambarin Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna mun zo Abuja wa'azi, to mun zo gidanka, na yi maka wa'azi akan mambarin Musulunci. Ka yi adalci a Najeriya, Allah zai tambaye ka game da 'yan Najeriya a lahira. To shi Jonathan ɗin nan sarkin Inyamurai ne? Sarkin Hausawa ne? Sarkin Yarabawa ne? Ina ce sarkin 'yan Najeriya ne a yau. Idan ya dawo ya ce Inyamurai kawai za a ɗauka a aiki, ya yi daidai, ya yi adalci? To Jonathan, ka ɗauki Hausawa ka sa a gwamnatinka, ka ɗau Yarabawa ka sa a gwamnatinka, ka ɗau Inyamurai ka sa a gwamnatinka, ka ɗau Bare-bari ka sa a gwamnatinka, ka ɗau Nufawa ka sa a gwamnatinka. In ta faɗa ko tun da ba lokaci in tsaya na. Idan ya yi haka, ya ɗauki nauyin da ya kamata ya ɗauka gwargwado ko bai yi ba? Shugaban ƙasa Jonathan, iya sani na, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, mu Musulmi mun fi Kiristoci yawa a Najeriya. Shugaban ƙasa Jonathan, iya sani na, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wa'anda ba Kiristocin ba, wanda su sun fi Kiristocin yawa matsafa, mu Musulmi mun fi su yawa a Najeriya. To idan wani ma'aikacinka ya zo yana koran Musulmi a soja a ɓoye, to baya son gwamnatinka a tsammani na.
Idan wani ya zo yana koran ƙabilun da ba naka ba a cikin gwamnatinka, a ganina baya son gwamnatinka. Amma ni zai wuka tambaye ni, to kai ɗin kana son gwamnatinsa ko ba ka so? Sai ce maka ai asirin ciki sai Allah. Koko ya kamata duk abin da yake mutum na asirinsa sai ya zo tsakiyar taro ya faɗa? Ku kun gaya min naku ne? To ya za ku rutsa ni sai ku ce sai na faɗi nawa? Amma ko ina so ɗin ko ba na so ɗin, waye yanzu shugaban ƙasar Najeriya? To kai mana adalci, amma an ka tashi kai dan Allah. Na man nasa ko ban yi ba? Ina 'yan majalisar dattijai? Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, idan kuka yi shiru Najeriya ta samu matsala, za ku yi biyu biyu ba duniya ba lahira. Ku je ku zauna a gyara Najeriya. Wanda duk yake nema ya kawo ƙasar nan matsala, Najeriya ta fi shi ko ba ta fi shi ba? To billahi wanda kuka gano yana so ya rushe ƙasar nan ko ya raba ƙasar nan, ku yi zama ku kira mu talakawa mu jefa ƙuri'a a cire shi, kowane ne. Yawa an ce ka cika zafi. To jama'a, wannan abin da na faɗa zafi ne ko gaskiya ce? Ko kuwa akwai mutumin da yake ɗan Najeriya ya kamata a bashi ya fasa Najeriya? Wallahi da mutum ya fasa mana Najeriya gara a yi ƙuri'a a janye shi. In wakilin unguwa ne ya koma unguwarsu, idan wakilin a ƙarama wato gwamnati abin nan a cikin majalisar jiha ne ya koma sashin jiharsu, ya bar ƙasar mu ta zauna lafiya. Idan an kawo shi House of Representative ne muka ga zai zama matsalan Najeriya, ku gaya mana sunansa a jefa ƙuri'a a cire shi. Idan shugaban ƙasa ne yake ƙoƙarin Najeriya ta tarwatse, ku gaya mana a jefa ƙuri'a a cire shi. Ina majalisar dattijai, ina majalisar House of Representative, ina gwamnoni, ina talakawa? Me yasa ne ana ganin barna za a yi shiru? Muna da wata ƙasar da ta kai Najeriya in ba maka ba da yake ba kamata a wajenmu saboda musulunci, muna da kamar Najeriya ne? Ko a maka a tsarin zaman duniya ba su koro wayansu 'yan Najeriya ba?